Da harafin adafi ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina wal majus wal ladzina ashraku, ambato su a gaba ɗaya a ƙarƙashin wata matashiya guda ɗaya da Allah yake magana akan ta, yana nuna wasu abubuwa guda biyu. Yana nuna cewa na farko ba a izina da ansawar annabawa, wato ansawa annabawa kiransu zuwa ga sabanin da yake tsakanin addinai. Dukkanin addinai suna wato da hukunci ɗaya ne wajen dukka kowa ana buƙatar sai an kiransa kiran annabawa. Ba wanda aka ware aka ce wannan shi ya ansa kiran wani annabi ya ƙi ansa na wani, ko ya ƙi ansa kiran kowane annabi. A'a, dukkaninsu ana buƙatar su gaba ɗaya su ansa kiran annabawan Allah duka. Saboda haka wanda duk yayi ba daidai ba a kowane ɓangare yake, to Ubangiji zai kama shi da laifi. In a cikin mu'minai al'ummar nan ne aka samu wanda zai bijire ma karantarwa annabawan Allah, to Allah zai kama shi. Ba maganar cewa ai daga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi a ƙyale shi. Haka nan sauran al'ummu masu bautar abin da masu bin Annabi Musa alaihi salam ko masu bin Annabi Isa alaihi salam, kowannensu dole ne ya bi Allah, ya bi manzannin Allah, sannan ya samu kuɓuta. To al'amari na biyu kuma shine cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne a ranar gobe kiyama zai yi wa wato waɗannan mabiya addinai duka zai musu shari'a, zai bayyana musu gaskiyar da take tsakanin gaskiyar da take cikin su. Ubangiji subhanahu wataala shi zai bayyana wa mai gaskiya gaskiyarsa, shi zai bayyana wa mara gaskiya gaskiyarsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamati. Ubangiji shi zai rarrabe tsakaninsu, rarrabe tsakanin masu gaskiya da wanda ba su da gaskiya. Tazul yawma ayyuhal mujrimun, ce waɗanda suke masu laifi a ware su daban, mutanen ƙwarai a ware su daban. Haka nan maganganu na gaskiya da aƙidu na gaskiya duka Ubangiji subhanahu wataala zai bayyana wannan a ranar gobe kiyama. Saboda me? Saboda inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Dan shi ne yake ganin komai. Shi yasa Annabi Isa alayhi salam lokacin da Ubangiji zai tsare shi cewa anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta 'allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu 'alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib 'alayhim wa anta 'ala kulli shay'in shahid. Saboda haka gaban Ubangiji abin da ya faɗa masa kenan, lokacin da nake nan a cikin su ni dai na gaya musu su bauta wa Allah, ni ba ni ne na ci kai ni Allah ba ne ko na ce mahaifiyata Allah ce. Saboda haka na gaya musu ku bauta wa Allah, shine ubangijin ku, shine Ubangiji na ubangijin ku. Kuma na zan mai sa ido akan su lokacin da nake cikin su. Yayin da ka karɓe ni sai ya zanto kai ne mai sa ido akan su, don kai ne kake sa ido akan komai. Fa anta ala kulli shay'in shahid. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine yake ganin kowane mai aiki da irin aikin da yake yi. Don haka a ranar gobe kiyama shi kadai ne zai yi hukunci, babu wanda zai yi tarayya da shi a cikin hukunci tsakanin waɗanda suka sassaba. Don haka wannan ala kulli shay'in shahid, ala ɗin nan tana nuna raqaba, wato kamar mutumin da yake tsaye a kanka, ce ya tsaya a kansa, akan ce a kansa ko da Hausa. To saboda haka aka ce ala kulli shay'in yana nufin Ubangiji subhanahu wataala yana kewaye da ayyukanmu, babu wani abu daga cikin ayyukanmu da yake buya ga Allah subhanahu wataala. To wannan ayar da ayoyin da suka gabata na suratul Baqara da suratul Ma'ida, wasu suna amfani da su wajen nuna cewa addinai duka gaskiya suke ɗauke da shi, kuma za su kai mutane zuwa ga Allah. Suna nuna wa mutane cewa duk addinin da ka samu kanka a ciki, to kada ka damu, ka ci gaba da wannan addinin, zai sada ka da Allah subhanahu wataala. Hujjar su, wato masu wannan maganar, ina hikaito muku maganar wasu ne wanda suna danganta kansu da musulunci ne, ba wai wasu daga wajen musulunci ba. Masu danganta kansu da musulunci, wasu ma da danganta kansu da malinta, sukan ce dukkan waɗannan addinai addinai ne waɗanda za su sada ka da Allah, kowanne ka riƙe addinin Allah. Sai su kawo waccan aya cikin suratul Baqara, innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Ko su kawo ta cikin suratul ma'ida, sai sun ce to gashi Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, kuma babu maganar cewa kai ka ce kai kake kan gaskiya, sai ba za ka ce kai ne akan gaskiya ba, saboda anan a suratul hajji ai Allah ya ce inna Allah yafsulu bainahum yawmal qiyamah. Ai Allah ya ce sai an je lahira ne, in ma akwai wata jiƙaƙƙiya sai an je lahira ne Allah zai bayyana ta. Amma anan kawai kowa ya sha kurmin sai abin da yake. A yanzu akwai waɗanda suke wannan da'awar, akwai waɗanda suke nuna cewa baya halatta musulmi ya ce ma wani wanda ba musulmi ba kafiri, musamman ma Ahlul kitabi. Ba za ka ce Ahlul kitabi kafirai ba, wai ai Allah ma ba ce yi musu kafirai ba, Allah ma ai Ahlul kitabi ya kira wasu. To wannan aqidar ta fara yawa, ta fara yawa a al'alamul Islami, a tsakankanin musulmi a duniya. Ana ƙoƙarin cusawa matasa wannan aƙidar cewa zafin addini ne da tsatsauran ra'ayi zai sa ka dubi wani wanda ba musulmi ka ce masa kafiri. Saboda haka in Ahlul kitabi ne ka ce masa Ahlul kitabi kawai, amma kar ka ce da shi kafiri. Ba kuma da hujjar su shine wannan ayar da ayoyin da muka ambata a baya, cewa Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim. Ta kai ma har wasu daga cikinsu suna cewa lalibe ma kowa yake a duhu, ba ka da tabbas, kai ma da kace kai musulmi ne ai ba ka da tabbas. Akwai masu faɗar haka, wasu za ka gansu har da rawani a kansu na malinta. Wannan aƙida ce mai haɗarin gaske. Don aƙidar da za ta ce babu bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ta fuskar addini, cewa duk addinan ɗaya ne, kowanne kana iya kabauta Allah da shi, wannan kafirci ne. Wannan ba a taɓa samun saɓani tsakanin malaman musulunci ba akan cewa mutumin da zai daidaita kowane addini da na musulunci, wannan kafirci ne. Sannan ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne da dama. Ayoyin Alƙur'ani da yawa sun nuna mana cewa Ahlul kitabi wanda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabin Allah ba, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, kafirai ne. Alƙur'ani ya nuna mana wannan: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk waɗanda suka ce Allah uku ne sun kafirta. Ba maganar Allah bace wannan? Yayin da kace wanda ya ce Allah uku ne ya kafirta, wani ya ce a'a bai kafirta ba, wa yake wa martani? Allah. Maganar Allah yake suka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wala taqulu thalatha in intahu khairan lakum. Kada ku riƙa cewa Allah uku ne, ku daina wannan, shi yafi muku alkhairi. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, haka Allah ya hada su ahli alkitabi wal mushrikina, ya ce alladhina kafaru, wadanda suka kafirta. Sannan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ahli alkitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Ya ahli alkitabi, ya ku ahli alkitabi, lima takfuruna bi ayati llahi, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Waye ya ce sun kafirce? Ba Allah ba? Ya qul ya ahli alkitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum shuhada. Me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah alhalin kuna sani? Saboda haka ayoyin Alqur'ani da dama suna ɗauke da bayanin cewa waɗannan da suka saki hanyar Allah suka kama wasu abubuwa guda uku suna bautar su, ba kafirai sunansu a shari'ar musulunci. In su a addinin su mu'minai ne, mu suna ganin mu kafirai, to mu kuma a addinin mu mu'minai ne, su kafirai ne. Haka haka abin yake. Amma ka ce kafiri ba za a ce masa kafiri ba, to me kake so a kira shi? Sannan a musulunci ya kirawo su gaba ɗaya ce su zo su musulunta. Inda a ce addinin da suke yi gaskiya ne, musulunci ba zai, Alqur'ani ba zai kirawo su ba. Allah subhanahu wataala ce qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Allah ce ka gaya ma waɗanda aka ba su littafi, Yahudu Nasara kenan, da ummiyina sune Larabawa mushrikai, a aslamtum, shin wai kun musulunta, kun yadda kun musulunta? Saboda ka yace in kun musulunta kun shirya, in kun musulunta kun shirya. Saboda ashe kaga da a ce addinin da suke mai kyau ne, dan menene za a ce su musulunta? Annabawan Allah ma kansu gaba ɗaya Allah nuna musu yayi cewa dukkan annabin da yake nan da rai annabi ya bayyana, to ya ajiye abin da ya zo da shi bi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina wa idza akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ce wa man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Sannan ya ce afa ghayra dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Allah cewa annabawa duka gaba ɗaya, saboda alkawarin da na yi da ku, lama ataitukum min kitabin wa hikma, littafin da na baku da hikimar da na baku, saboda wannan littafi da hikima da na baku, sannan wani manzo ya zo muku yana gaskata abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi, lalle wallahi za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma lalle wallahi za ku taimaka masa. Allah ce akhadhtum ala zalikum isri, kun karɓi wannan alkawari a hannuna? Suka ce aqrarna, mun karɓa. Allah ce to ku shaida ina tare da masu shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ce faman tawalla ba'da zalika, wannan fa asiyakin annabawa Allah yake magana, ya ce duk cikin ku wanda kuma ya bijire annabin, ya bijire ya kibin annabi sallallahu alaihi wasallama, ce fa ulaika humul fasiqun, wadanda sun zama fasikai. Sannan Allah ya ce afa ghayra dinillahi wabghun, wani addinin Allah suke nema kuma? A gaba can kuma Ubangiji ya ci gaba da cewa faman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na so na yi bayani sosai, to amma gashi mai daga hannu yana ta daga hannu. Insha Allah gobe za mu karkare bi iznillahi akan wannan gaba. Allah ya ba mu lada na kuskure, Allah ya fi mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad.